Cece kuce da cacar baki har yanzu suna ci gaba da tashi a cikin ƙasashe guda biyu tsakanin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Amerika, inda wasu da yawa har yanzu sun kasa gane menene dalilin da yasa shugaban ƙasar Amerika ya damu da wata ƙasar maimakon ya damu da ƙasar shi. Ƙasar Amerika ita kanta ta yi ƙaurin suna wajen 'yan ta'adda da kuma masu garkuwa da mutane, musamman ma ɓangaren ƙungiyoyi na ɓangaren shan jini. Amma sai gashi a yau shugaban ƙasar Amerika ya damu da halin da ƙasar Najeriya take ciki, amma kuma ba ta ɓangaren sulhu ko ta ɓangaren taimako ba, inda ya bayyana cewa za a yaƙi ƙasar Amerika idan za a yaƙi ƙasar Najeriya idan har bata daina abin da take ba, musamman ma ɓangaren kashe Kiristoci. Ta da dai mun riga mun san da cewa shugabanninmu na arewacin Najeriya da kuma na kudancin Najeriya, wasu daga ciki ba su da imani, kuma wasu daga ciki suna da hannu dumu-dumu wajen wannan ɓangaren ta'addanci da ake fuskanta. Amma dai ku sani cewa a koda yaushe fa idan yaƙin ya balle tsakanin Najeriya da Amerika, su sani cewa fa hatta nukiliyoyin da shugaban ƙasar Amerika zai sa a cillo Najeriya, idan fa nukiliya faɗo ƙasar Najeriya, shi fa ba zai iya bambance tsakanin Musulun da Kiristan ba. Sannan kuma bugu da ƙari, a lokacin su kansu Kiristocin da suke goyon baya ko kuma suke ta raɗe-raɗe, suke ta kumfar baki kan cewa a yaƙin, a yaƙin, a yaƙin da Trump yana da gaskiya, shugaban ƙasar Amerika yana da gaskiya, a sani cewa fa wallahi sai lokacin da yaƙi yakan kama ko lokacin da aka fara yaƙin, a lokacin za a gane Allah ɗaya ne. Dukkanin wasu jihohi da kuka sani a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, babu jihar da babu musulmi, haka zalika babu jihar da babu Kiristan. Da haka a yanzu an riga an zama ɗaya tsakanin Kiristan da Musulmi a cikin Najeriya. Sannan bugu da ƙari, idan kuka tsaya kuka yi la'akari da wasu abubuwan su fa, duk da dai an san da cewa Hausa Fulani su ne suka fi ƙaurin suna wajen ɓangaren garkuwa da mutane da kuma kakkashe al'umma, amma idan aka tsaya aka lissafi, za a ga cewa ta wani gefen fa idan aka ɗauke ɓangaren yare, ta wani gefen za a iya cewa ba musulmai ba ne, domin musulmi ba zai cika musulmi ba har sai yana yi sallah guda biyar. Sannan musulmi ba zai cika musulmi ba har sai ya san wasu abubuwa daga cikin karatun Alƙur'ani. Sannan kuma musulmi ba zai cika musulmi ba har sai idan yana yin ayyukan da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya amince ko kuma ya sa mu dinga yi. Amma su fa wa'annan mutane wa'anda suke garkuwa da mutanen, mafi yawancinsu ba su san ma menene sallah guda biyar, ko kuma ba ma su san ma yadda ake yin sallah ba. Sannan kuma ba su san wasu shika-shikai na addinin Musulunci ba. Sannan ba su san ma menene dokokin addinin Musulunci ba. Sannan bugu da ƙari, dukkanin wani abu da Musulunci yake tanada ko ya sa a dinga yi, ba san me ba. Kuma kar ku manta da cewa ba su wa'annan mutane fa da suke ta'addancin, wallahi wallahi ko kafara ba zan ba, mafi yawanci sa su ake yi fa. Idan kuka tsaya kuka saurara, ko da a ce wa'insu wanda aka kama su, idan aka tambaye su, sun yi garkuwa da mutane, sun karɓi sama da miliyan 50. Akwai wanda ni da kaina na ji shirar da aka yi da shi, wanda shi da bakinsa yake cewa akwai garkuwa da mutane da suka yi, su su shida ne suka yi garkuwa da mutane, sai wani mai gidansu wanda bai san waye ba. A garkuwa da mutane da suka yi su su shida, sun karɓi naira miliyan 55. A miliyan 55, a tunaninku naira nawa aka ba su a cikin miliyan 55 ɗin? Wallahi wani abun takaici da wani abu haushi, a naira miliyan 55 abin da aka ba su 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 shida naira 15,000 biyar. Naira 15,000 biyar aka ba su su shida. Ko ga idan kuka lissafa kuɗin kenan, naira nawa aka ba su? Naira 90,000 ko 100,000 abin da aka ba su bai kai ba. Su kun ga me su a taƙaice kenan, kun ga mutum mai ilimi ba zai wani abu din ba. Sannan kuma bugu da ƙari, da kuka tambaye su ya ka'idodin sallah yake, ba su sani ba. Menene ma addinin Musulunci, ba su sani ba. Me duk wani abu na ɓangaren addini ba su sani ba. So da haka me mutane ne jahilai, dabbobi waɗanda bambancin su da dabbobi kawai sun san da cewa idan suka yi abu za su ji zafi, sannan kuma suna magana, sannan kuma me suna jin yare. Amma da dabbobin yanzu su kansu idan suka yi abu sun san da cewa ga abin da za su yi wanda za su ji ciwo ko kuma waɗanda ba za su ji ciwo ba. Sannan kuma me dabbobin yanzu su kansu wallahi suna jin yare, domin akwai dabbar da za ka yi mata magana wallahi ta fahimci me kake nufi, sai dai kawai ba za ta iya baka amsa na cewa za ta iya ko ba za ta iya ba, amma kuma za ta kwatanta abin da ka ce ta yi. So da haka me dukkanin wasu abubuwa da ake faruwa suke faruwa a cikin Najeriya ba wai laifin musulun ba ne, kuma ba wani abu na addini ya kamata a ɗauka ba. Kamata ya ce waɗanda suke wannan cece kucen su tsaya su yi tunani, su tsaya su yi wani abu guda ɗaya, su tsaya su yi lissafi kan cewa shin waɗannan mutanen da ake kama su, a mutanen da ake kamawa na ɓangaren garkuwa da mutane, wanda ake kama suke garkuwa da mutanen, ko mu ce wanda ake garkuwa da su ɗin, shin Kiristan suke kamawa suke kakashewa, musulmi suke kamawa suke kakashewa, ko kuwa ga baki ɗaya suke haka suke haɗawa suke kamawa? So muna so ku sani cewa a fa ɓangaren garkuwa da mutane waɗanda ake yi fa, a cikin kaso 10 na Najeriya, kaso 8 wannan ɓangaren ta'addancin a cikin arewacin Najeriya yake faruwa. Kuma me a cikin kaso 10 na ɓangaren waɗanda ake kamawa, kaso 8 daga ciki musulmi ake kamawa. So da haka me musulmi bai taɓa fitowa ya zo ya ƙalubalanci Kiristan ko ya ƙalubalanci pagan ko ya ƙalubalanci ɗan wani addini akan hakan ba. So a cikin wanda suke garkuwa da mutanen, ku sani cewa fa akwai Kiristan, akwai su a ciki.
Akwai Kirista, domin ni ina da bidiyoyi waɗanda Kiristoci ne suke garkuwa da mutanen, amma me, musulmi bai taɓa fitowa ya zo ya yi magana game da hakan ko ya zagi Kiristan ko wani abu makamancin hakan ba. Amma sai yanzu da ku ƴan uwanku Kiristoci suke abin ya faru a kudu, sai yanzu da abin da ya faru, duk wani abubuwan da yake faruwa a cikin arewacin Najeriya, ba a taɓa wani Kiristan bai taɓa fitowa ya complain ko ya yi magana ko wani abu makamancin hakan ba. Sai yanzu abin da ya je kudancin Najeriya, wato shine yanzu abin ya yi tsamari, wato har ake ganin cewa laifin musulmi, wato musulmai su ne 'yan ta'adda. Wannan abu idan za ku tsaya ku dinga tunani, za ku ga cewa ana yi wa musulmi laifi, ko mu ce ana yi wa musulmi ƙazafi wanda bai dace ba. Wallahi duk wanda za ku ga zai zo ya ɗauki makami ya yanki wani, wallahi ba musulmin gaskiya ba ne, domin addinin Musulunci ya haramta wannan. Dukkanin wani zai ɗauki bindiga ko ya ɗauki makami ya kashe wani, wallahi ba musulmi ba ne, ba musulmin gaskiya ba ne. Domin me? Wallahi addinin Musulunci ya haramta wannan. Duk wani abu da kuka sani cewa wanda zai kawo zaman lafiya da lumana da walwala da jin daɗin rayuwa, kai duk abin da kuka sani cewa zai kawo ma jin daɗin rayuwa tsakanin kowane addini, wallahi tallahi addinin Musulunci shi ya koyar da mu, kuma addinin Musulunci shi ya ce mu yi hakan, sannan addinin Musulunci shi ya ba mu dukkan wani abu da za mu ji daɗin rayuwa. Amma me, wasu ɓata gari, muna so ku sani cewa akwai ɓata gari a cikin addinin Musulunci. Akwai waɗanda ba su san menene addinin Musulunci ba, wasu kuma sun san meye addini amma suka take. Kamar yadda a cikin addinin Kiristanci, ai su kansu addinin Kiristanci an riga an sani akwai waɗanda suka san addinin Kiristanci sosai amma kuma suka take. Haka zalika akwai wanda ba su san menene addinin Kiristanci ba kuma suna yi. Da haka me, a kowanne addini da kuka sani a faɗin duniya akwai waɗanda suka san shi suke takewa, sannan kuma akwai waɗanda ba su san shi ba kuma suke amfani da shi. So da haka mu me, a cikin musulmanmu waɗanda suke yin garkuwa da mutane, wallahi ba musulmai ne na gane hakika ba, ba musulmai ne na addini ba. Sannan me, kawai su dai suna amsa sunan su ne kan cewa musulmai, domin duk mutumin da aka ce bai san menene ma addini ba, baya salloli, idan zaka kashe shi ka ce ya kawo ma daga Fatiha zuwa Sabbi, kai ina wani zancen Fatiha zuwa Sabbi? Kawai ka ce ya kawo ma Fatiha daga Fatiha zuwa inna ɗaya ma, wallahi ba zai iya ba. Fatiha zuwa inna ɗaya wallahi ba zai iya ba. So da haka kuma zaka kira wannan musulmi, idan ka tambaye shi a salloli da ake yi, salloli ma nawa ake yi a rana, wallahi bai sani ba. Kuma ka ce ma musulmi, har yayi wani abu ya ce ma musulmi ne, ka ce wai kaza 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 kaza. Ai laifin ka kai za a gani da kace kai shi wannan musulmi ne, kai laifin ka za a gani. Da haka mu babu abin da za mu muke so illa mu 'yan Najeriya mu haɗa kanmu mu zauna lafiya, mu daina wani zancen wani kaza kaza a yaƙi Najeriya ko kuma ai wani zancen kaza kaza faɗan ƙabilanci. Mu ajiye wannan abin a gefe.